Wata sabuwa bayan kashe ministan tsaro a ƙasar Mali, shugaban 'yan bindiga wani buzu yanzu haka ya ƙara aiko ma shugaban ƙasar Nijar zazzafan saƙo. Don ba ku manta ba, jiya shi dai wannan shugaban 'yan bindiga ya aiko ma Janar Tchiani cewar ya kwashe ina shi ina shi ya bar ƙasar Nijar, sannan haka su ma talakawa su kwashe ina su ina su. Amma muna ganin wannan kiran da shugaban 'yan bindigar nan ya yi, lallai kwata-kwata Tchiani bai amsa wannan kira ba, kuma talakawan Nijar su ma ba su amsa wannan kira ba, tunda dai har yanzu suna zaune hankalinsu a kwance. Duk wancan gargaɗi da jan kunne da ya yi na cewar za su kawo hari, lalle babu wanda ya damu da zancen da yake yi, domin irin wannan alƙawuran banza ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, 'yan ta'adda lalle sukan ɗauke shi cewar za su kai hari guri kaza. Wani lokaci idan sun faɗi wannan maganan, ka ga sun kai hari, sun kama jama'a, sun kashe su. Wani lokaci kuma za ka ga kawai barazanar banza ce, ko da sun yi iƙirarin cewar za su kai hari, to za ka ga lallai ba za su iya kai wannan hari ba. A dai cikin wannan faifan bidiyo, kamar yadda wannan buzu ya nuna, ya ce lallai Janaral Tchiani idan bai fita daga ƙasar Nijar ba, to lallai ya ba shi kwana 2 kawai. In har bai fita ba, za su ɗauki mummunan mataki a kansa kamar yadda suka ɗauka a ƙasar Mali. Sai dai da dama mutane suna gani wannan ɗan ta'adda kawai yana barazana ce ta banza ta wofi, wacce kuma kwata-kwata ba za ta yi amfanin komai ba. Kuma irin wannan barazana, idan ba ku manta ba, kafin dai shi wannan ɗan ta'adda ya zo ya yi ta, tun lokacin da aka yi juyi a ƙasar Nijar, lallai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lallai ya yi ma Janaral Tchiani barazanar cewar ya ƙoƙari ya aje wannan mulki, sannan kuma ya damƙa mulki a hannun Bazoum kamar yadda ya karɓe shi. Amma kuma Janaral Tchiani shi ma duk wannan maganganun da shugaban ƙasa ya faɗa, shi ma ya yi watsi da shi, inda bai karɓi wannan maganganun ba. Sannan a wannan lokaci ma har ya fito ya nuna cewar lallai idan aka kuskura aka kawo mashi hari, ko Najeriya ko kuma wata ƙasa, to lallai zai iya kashe Bazoum, zai kuma iya kashe iyalansa, tunda shi ya san za a kawo mashi hari ne domin a kashe shi. Tun daga wancan lokaci, daga baya Janaral Tchiani ya ɗauki alƙawarin cewar in ya samu shekara 3 akan mulki, to zai iya sauka wannan mulki ya miƙa shi a hannun farar hula. Kuma kowa ya san cewar juyin mulki da ake yi yanzu, da matuƙar wahala a ce kai mutum juyin mulki, sannan kuma wai ka sauka daga wannan mulki ka maida mulki a hannunsa. Kai ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin yanzu mutumin da ka kama shi za ka kashe shi, daga baya kuma ka dawo ka ce kai mishi afuwa ya dawo kan mulkinsa, kuma ya dawo kan mulkinsa shi ya ƙyale ka. An san wannan abu ne ma wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka ƙaddara yanzu ko da Tchiani zai sauka daga wannan mulki da yake kai, to sai dai ya sauka ya ba wasu dama lalle su yi zaɓe. Idan su sun yi zaɓe, wannan daga baya za su iya sakin tsohon shugaban ƙasa Bazoum, wanda kuma har yanzu yana da dama in ya fito zai iya ƙara fitowa takara. In 'yan Nijar sun ƙara zaɓarsa, kaga shikenan zai iya ci gaba da mulki. In ko ba ƙara zaɓarsa ba, sai ya haƙura ya koma wasu harkoki. Amma dai a halin da ake ciki, ni na tabbatar ko da Janar Tchiani a yau zai ce lalle ya ajiye wannan mulkin soja, ni na tabbatar ba zai taɓa ɗaukan shi ya miƙa shi a hannun Bazoum ba, domin abu ne wanda kwata-kwata ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin shi dama ko da wani lokaci juyin mulki yana matsayin cin amana ne, domin shi kanshi tsohon shugaban hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, lallai ba shi ne ya ɗauko Janar Tchiani ya naɗa shi a wannan matsayi ba, ya zo ya same shi ne akan wannan matsayi. Maimakon ya tumɓuke shi kamar yadda kowane shugaba yake yi, shi ma ya kawo nashi, sai yake ganin a'a, bari ya bar shi akan matsayinsa, shi yana ganin haka ya mishi adalci ne, wanda kuma shi wannan adalci da yake ɗauka lallai ya masa. To a ƙarshe shi kuma sai ya amfani da wannan dama inda ya mishi wannan juyin mulki. Duk da dai zaka ga duk wani abu da mutum zai zo ya yi, to lallai akwai wata manufa da yake so ya cimmawa akan wannan abun. Na farko, ko su 'yan ta'addan nan da suke kawo hari, to akwai dalilin da yasa suke kawo har-haren nan. Sannan su kuma ƙasashen nan da suka yi juyin mulki, su ma akwai wani abu wanda suke ganin ana yin shi ba daidai ba, yana daga cikin dalilin da yasa suka yi juyin mulki. A wani labarin kuma za ku ji wani ɗan ƙasan Nijar ya fito cikin ɓacin rai, inda ya aika ma shugabannin Nijar da Mali da Burkina Faso zazzafan saƙo, inda ya ce lallai dole shugabannin nan sai sun tashi tsaye, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ko da wani lokaci 'yan ta'adda suna shigowa ƙasashen nan namu, suna kama mu, suna kashewa, sannan mu kuma mu zura musu ido, yau su kashe wannan, gobe su kashe wannan. Inda ya ce idan fa an yi haka, lalle ba ɗaukar matakai akan wa'innan azzalumai, to za a wayi gari lalle gaba ɗaya shugabanninmu yau da gobe za su iya ƙarar da su. Wanda kuma ce da zaran lalle an riga an ƙarar da shugabanninmu, to za a dawo kan talakawa, su ma za a dinga musu ɗauki ɗaiɗai. Kuma wannan maganar da wannan bawan Allah ya fito ya faɗa, lalle ita ce haƙiƙanin magana ta gaskiya. Lalle yadda 'yan ta'addan nan suke kawo hari, suna kama mutane, suna kashewa ba tare da an musu laifin komai ba, to lalle su ma haka ya kamata a dinga kai musu hari domin a kama su a kashe su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Salamu alaikum jama'a TikTok, wallahi ku a garin ku. Salamu. To, no jiya ne yaron nan mun hari. Duka ban Hausa baka yarda ba ku. Hakuna ganku. Yaron nan magana ya gaskiya ne ma. Ba magana ba ƙarya ba. Gaskiya magana gaskiya ne na faɗi maka. Ku duka ke ku ta kuna yi haka, muna yi haka, amma kwanakin nan muna ganin ku MPLG nan. A garanti ne. Ka gaya musu ya huta Tchiani a Yamai. Baka huta ba, a busan ya kima ina huta ba ya same ka. Baka huta ba, kwanakin nan ina gan ku. Muna je in Allah ya yarda. Jiya yaron nan wai ya faɗi amma baka yarda ba, kana haka kana haka, amma kana gan ku idon ku. Sha Allah. MPLG nan. A garanti ne. Yaron nan magana gaskiya ne ya faɗi. Kayo maganan nan. Wannan magana yana faɗi gaskiya gaskiya shi ne. Ba magana ba karya ba, magana dalili ne ya gaya maka. To baka yarda ba, kana gan ku. Ya huta Tchiani. Ya huta, kayan shi ya tattara ya huta. Wajen Yamai nan ya huta. Baka huta ba, kana gansu. In Allah yarda muna gansu. Muna je wajen Yamai. Sha Allah.
Assalamu alaikum. Yan uwa, ina son ku mini share wannan bidiyo sosai sosai. Ina son wannan saƙo shi kai da shugabanninmu. Akwai zamanto abin da zamanto mutane da dama suna ɗaure musu kai. Me yasa mutanen nan idan za su shigo su zaka su kashe na kashewa a cikin ƙasashenmu ba su da iyaka? Wai idan mu muka bi su za mu ce mu kai gare su mu kashe su, ko mu ce da sun kai iyaka mu ce sun tsallake. Kuma za mu ci gaba da tafiya a haka. Kuma idan suka tashi shigowa za su shigo na kuma su muna illar da ya zamanto shi dai su bar mu da hawaye. Shi dai su bar mu da aza hotuna kamar wannan. Muna cewa Allah ya ji ƙanshi. Ya yi mutuwar shahada. Ko ba za mu taɓa manta da shi ba. A haka kawai za mu ƙare. Wannan shine mafita. A'a. Wallahi ni tun lokacin harin da aka yi a Nijar na farko, ba aza cewa AES za ta zuba idanu ne ya zamanto ba za ta yi atakin wata ƙasa ba. Wallahi har a ce a ƙara kawo wani hari a cikin ƙasashen AES. Yau duniyar nan babu doka. Babu doka. Yau babu radda hayaƙi ke tashi a cikin gidan maƙiyinka ka ce ba zai shigo gidanka ba. To su sun yi abin ga sun riƙe wannan règle na zamanto sai sun shigo ba tare da izini ba. Wai mu in za mu shiga sai mun nemi izini. Izinin wa za mu nema? Wallahi kamar wanda ya zamanto muke rapatrier Mali, Niger, Burkina. Wallahi shi mun yi shi a ƙasashen makwabci. Ko mu mutu ko mu rayu. Wallahi muka ce mu zuba ido kullum su za su shigo. Wallahi za su kashe mana mayya mayya ne zamanto waɗanda duk ke faɗa a za su kashe su. Kuma su yi imposer wanda suke so. Wallahi. Kuma wallahi mu tabbatar da cewa waɗanda mutane idan suka faɗi, wai ba zancen demokradiyya ne za a zama. A'a, wannan mu ɗebe shi da kanmu. Za a aza mana zamanto mulki wanda zamanto na dindindin na wanda ba na wasa ne za a yi mana. Wallahi. Za mu duƙufa ne sabon bauta. Wanda ya zamanto bautar da ya zamanto duk asarar da muka yi musu, tattalin arzikinsu, wallahi za su maida shi. Amma da kaɗan kaɗan suna shigowa suna fita. Idan mu muka kai iyaka mu ce mun zo iyaka. A'a. Wallahi wannan yaƙin ma da ake.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.